Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Ikon Allah sai kallo, za mu iya cewa washin me ke shirin faruwa tsakanin jarumi Zahraddeen Sani da kuma tsohuwar jaruma Ummi Ibrahim Zeezee? Duk da kasancewar ba ta kama suna ba a cikin kalamanta, amma dai ta yi maganganu masu tsauri matuƙa wanda kowa harsashen shi yakan koma kan jarumi Zahraddeen Sani, musamman yadda wani takun saƙa ya ɗan faru a tsakaninsu lokacin da ta yi yunƙurin kashe kanta, wanda ya fito cikin wani bidiyo da bai fi 'yan sakwanni ba, ya ce a ƙyale ta ta kashe kan nata mana. Ya nuna cewa tana neman suna ne kawai domin an manta da ita. Shine ta shiryo wannan gidogar na cewa za ta kashe kanta domin ta ja hankulan jama'a, kuma al'umma aka biye mata. A cewar Zahraddeen Sani kenan a wancan bidiyo da yi, wanda hakika hakan kamar ya ɓata wa ita jarumar rai, wanda ta ƙi kula shi, amma kuma ya ci gaba da tufa albarkacin bakinsa akan dukkan inda aka ɗaura hotonta. Hakan ya tilasta mata ta fito a yau ta yi maganganu masu tsauri a kansa, yayin da ta kira shi da ɗan wiwi, kuma ta kira shi da ɗan aikenta, wato wanda take ake lokacin tana industry. Sannan ta ce har ya gama fim, sunan da ta yi da kuɗin da ta samu a industry bai isa ya kama kwatankwacin irin kuɗin ba. Sannan ta ce wanda aka liƙawa wato sadaka yalla, wato aka bashi sadakar mata, don haka ita ba sa'arsa ba ce, ya fita daga idanunta ta rufe, in ba haka ba. Haka dai Ummi Zizin ta yi a cikin wani bidiyo nata, wanda ita ma cikin 'yan sakwanni ta fito ta saki jawabanta, amma hankulan jama'a ya tafi cewa da Zahraddeen Sani take, domin da shi take takun saƙa, kuma shine ya kama da abin da take aibatawa.
Salam to Nigerians, barkanmu da shan ruwa. Wannan bidiyo na yi ne domin in jawo wani ɗan wiwi ɗin actor da ke Kannywood film industry kunne da ya fita a harkata, domin na ga shi bai da aiki sai duk inda ya ga an sa hotona a social media sai dinga shiga. Idan ya sha wiwinsa ya bugu, ya dinga shiga comment section yana faɗan maganganun ɓatanci a kaina da halina da ba halina ba, saboda yana so kawai in tanka shi domin ya yi suna. To na gano ka, ni Ummi Zeezee na ƙarfin ka. Sunan da ne a film industry baka isa kai ba har ka mutu. Kuɗin da ne a film industry baka isa ka yi shi ba har ka mutu. Ka gane? Wai ka manta lokacin da ina fim kana fim, kai dan siyo min fiye wata ne ƙazzami ma irin ka, dan yanzu ka samu ka goge. Mata aure ma sai sadaka yalla aka samu aka jona ma. Wawa kawai, almajiri mijin almajira.
Ummi Zeezee, da Allah na baki kashe kanki. To ai ba waye in mutum zai kashe kanshi yana faɗa ne? Ai mutum zai kashe kanshi baya faɗa. Miliyan 450 ina? Dan Allah ki mutu. Wataƙila kin mutu kin dawo ma za ɗan ji wani labari. Wataƙila a naki mutuwa ana mutuwa a dawo ne tun ga mutum yana ware barkan shi sanda zai mutu. Ka ji fa? Haka kurin tana neman attention ɗin ko kuma kun biya mata. Kuna wani posting ɗinta wai ta mutu. Wallahi mutane da ba san Ummi Zizin nan ba. Ta fi irin su Maryam ya ma ya kama kwatancen Ummi Zizin nan fa za su gane ta. Dan sanda aka haife su wallahi ba ta ma daina fim lokacin.
Goyon Fatima ba ta ƙara ba.
Tun goyon Fatima. Kai?
A'a, Rahama Sadau da goyo.
Rahama Sadau da goyo ban gane ba.
Da fa goyo ai shi ne.
Goyo.
Yake tambaya da wai dama yi kan go.
Gashi ya kwanta abin shi.
Eh, yayi kama da yaronki.
Yanzu zai fara
Allah. Ba ka kawo yaro.
To amin. Za ki ji ki a YouTube.
Cewa me?
Rahama Sadau tana son yaro.
Barkanku da zuwa Taskar Online TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku al'amuran da ke faruwa a faɗin duniya. Ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.